Ina maza da mata muna kira ku zanzo, ina maza da mata ga Anti Baby ta zo, a rediyon Aminci da shirin sirrin mata, a rediyon Aminci shirin gyaran mata, ina maza ku ƙara so kuma za ku fahimta. Ga Anti Baby ta zo ta nema da shiri fitacce, shirin gyara ma'aurata, shirin sirrin mata.
Aminci Rediyo ne suke mana shiri fitacce, shirin gyara ma'aurata, shirin sirrin mata.
Ka taimake ni Allah, kai ne kake da komai, baka zuwa da matsala sai ka yi maganin ta. Na nufin kirawo maza su zo da mata su samu Anti Baby su durkusa gabanta. Anti Baby ta fahimto yadda za a saita mata, har ma mazan a gyara su cikin kyawun fahimta. Allah dubun salati ga shugaba garanti, da 'yar sana na fati, uwa ta alubaiti, matar Ali sarauniya kyakkyawa mai tsafta.
Jama'a, assalamu alaikum. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri namu mai matuƙar farin jini mai albarka, wato Sirrin Mata. Kamar kowane mako, ni ce mai gabatar da wannan shiri, Umma Suleiman Sha'abi 'yan awaki Anti Baby, tare da mai taimaka min Hajja Badi'a Abubakar Nuhu. Hajja Badi'a.
Masu sauraron mu, assalamu alaikum.
To, yan uwana mata, ya muka same ku, ya iyali, ya kuma haƙurin zama? Da fatan ana nan ana ci gaba da haƙurin zama da masu gidan, da fatan kuma ana ci gaba da haƙurin yanayin rayuwa. Abinda mijinki ya kawo miki, komai ƙanƙantarsa ki karɓa, ki gode wa Allah da Allah ya bashi kuma har kika samu ya kawo miki. Kai ki raina ban da rainuwa. In dai za a baki abinci sau uku a rana, a baki ci da sha, a baki gurin zama, kuma sannan a kula da lafiyarki da ta yaranki, a baki sabulun wanka da ke da yaranki, da man shafa da na wanki, to miji ya gama wa miki komai. Abin da ya kamata ki sai ki ta'adda Allah ya ƙara buɗa masa, kuma sannan Allah ya ƙara bashi iko da dama ɗaukar nauyin ku da raga muku baki ɗaya. Ki kasance mai godewa Allah a koyaushe, kuma ki kasance mai yin hamdala kan dukkan abin da aka baki. Yawan rainuwa yana sa miji ya ji ya daina karsashin sanya kyautata miki, ko kuma ya daina miki abin da yake miki, ko kuma ko bai ba ba zai damu ba, saboda dama ba gode masa kike ba. Don haka ana son mace mai yawan godiya, ta gode wa wanda ya bata, kuma ta gode wa Allah. Kuma mace ta ringa wa mijinta addu'a koyaushe. Addu'ar mace karɓaɓɓiya ce a gurin Ubangiji idan har tana yi wa mijinta. Zai san lallai wannan adalin mai gida ne kuma ana kyautatawa. Haka namiji, kamar yadda ake son shi kansa namijin ya ringa wa matarsa addu'a a fili da ɓoye, kamar yadda ke ma aka ce ki masa. In ta kyautata maka, ka nuna mata, ka shi mata albarka, ta ji daɗi, kuma sannan ka yi mata addu'a idan kai sallah. Allah ya bata, ya ƙara bata ikon haƙurin zama da kai da kuma ƙara kyautata da juriya da imani da tawakkali. Don haka dole sai an haɗu an taimaka wa juna ta ɓangaren addu'a. Miji ya ringa wa matarsa addu'a, mace ta ringa wa mijinta addu'a, kuma ku biyun kuna buƙatar yi wa addu'a, yi wa ƴaƴanku addu'a ta ɓangaren shiryar yara. Ubangiji ka shirya mana zuri'a baki ɗaya. Allah ka ɗora mu akan tafarki madaidaici. Allah ka ba mu ikon aikata daidai, aikata gaskiya. Allah ka kautar da mu. Duk wanda suke batattu da mata da suke gallazawa mazajensu koyaushe, cikin gallaza musu da ɓata musu dan sun ga sun damu da su ko suna son su, Allah ka shirye su. Maza macuta, masu cutar matansu, sun ɗauki auren kaman bauta, suna ganin kaman dole su yi musu, kaman dama su ba su da wani zama sai nasu a rayuwarsu. Ba ruwansu da sun ji daɗi ba su ji daɗi ba, halin da suke ciki su dai kawai dole su ai musu su ji daɗi. Su ma Allah ka ganar da su, ka shirya su duk gaba ɗayan mu. Allah ka ɗora mu akan tafarki madaidaici. Allah ka ɗora mu akan hanya ta gari. Rayuwa babu tabbas. Allah ya yi gaskiya da ya ce ku ji tsoron wata rana da za ku koma zuwa ga Allah. Sannan a biya kowace rai abin da ta aikata, alhali su ba a zalunce su ba. Jiya wani ya mutu, ɗazu wani ya mutu, yanzu wani ya mutu, an jima wani zai mutu. Shin wane ne na anjima? Kai ne, ke ce, ko ni ce, ko ni ne? Idan baka rasa uwa ko uba ko ɗa ba, to ai an rasa a makwabtanka. To wani irin hali kaga sun shiga? Babban abin tsoro shine abin da za mu riska bayan mutuwar mu. Shin mene ka aikata wanda kake da tabbacin zai zamto maka mafaka a wajen Allah? Shin da aka aikata alheri kana da tabbacin Allah ya da ka aikata alheri kana da tabbacin Allah ya karɓa? Ka sani, ki sani, su sani, ni ma na sani, menene za mu samu ko kuma me za mu tsinta a gobe kiyama? Shine babu wani gida da mutum zai zauna a cikin shi bayan mutuwarsa face ya gina wannan gida kafin mutuwarsa. Idan ya gina shi da alheri, sai.
Ya zamta ya yi masa daɗi, idan ya gina shi da shari sai ya zamto yi masa kunci. Ya Allah, ka rayar da mu muna muminai, ka kashe mu muna muminai, ka sa damu da mutanen kirki. Allah Ubangiji ka sa mu gama da duniya lafiya.
Amin.
Allah Ubangiji ka ba mu aikata alkhairi. Allah Ubangiji ka ba mu ikon kyautata duk wanda Allah ya haɗa mu zama da shi, kowaye.
Amin.
Allah ka ba mu ikon kyautata masa. Yawwa. Sannan kuma sai wannan shi kuma nasiha ce domin ƙarin ingancin lafiyarmu. Kar ki rinka yin fitsari ko ka rinka yin fitsari wurin da kike yin wanka, domin hakan yana gadar da yawan mantuwa. Kar ka rinka kwantawa bacci bayan ka cika cikinka da abinci, domin hakan yana gadar da mutuwar zuciya. Idan na ce karka, yana nufin daga matan har mazan. Kar ka riƙa yawaita kallon al'aura ko ta wasu, domin yin hakan yana sa daƙiƙanci da nauyin ƙwaƙwalwa wajen fahimtar abubuwa. Kar ka riƙa yin bacci bayan sallar asuba har sai rana ta fito, domin yin hakan na janyo tsiya da talauci. Kar ka sha madara bayan ka ci kifi, domin yin hakan yana gadar da kuturta. Kar ka ci ko ka sha alhalin kana da janaba, domin yin hakan makaruhi ne kuma yana janyo raunin jiki. Kar ka riƙa hasada ko munafunci da ha'inci, domin suna da hatsari ga lafiya, sukan kuma haifar da cutar hauka, gashi kuma suna ɓata ayyuka masu kyau. Kar ka riƙa yawan kukan babu ko kai ta tallan talaucinka a fili, yin hakan yakan dawwamar da mutum cikin talaucin. Kar ka riƙa kwanciya barci alhalin kana jin fitsari, yin hakan yana haifar da mutuwar mazakuta. Da fatan an ji wannan nasihar kuma an ji wannan kiran domin ƙarin inganta lafiyarmu. Akwai mata da yawa da suke yawan turo min saƙo, wai da Allah, wai ina mamaki, ko da yake ba abin mamaki ba ne, amma ina so in ba maza shawara. Na san dai da yawa da kafin a cikin ma'aurata, kafin a samu wanda bai iya wankan janaba ko kuma macen da bata iya wankan janaba da wankan haila ba da yawa. Amma da Allah maza ku ringa bibiyar matayenku, ko da kun san sun iya din, ko irin farkon amarcin nan kun tambaye su cewar ya ake alwala, sallah, tsarki da wanka, sun sani. To lokaci da lokaci, saboda yanayin rayuwa, an girma an hayayyafa, wata matan ma rashin nutsuwa zai sa wani abubuwan ta manta da shi.
Ta manta ba, gaskiya.
A zo ana addini, ana ibada wani iri. Ya kamata a ce kowane lokaci kuna ƙara musu tajdidin wannan wankan, kuna tambayar iyalanku ya ake wankan janaba. Saboda gaskiya na ɗansa samu saƙo daga mata, wasu su kira su ce a gaya musu ta waya, wasu kuma za ku gare suna ta cewa wai ya ake. Shi ne ce to bari in tunasar da wannan aikin naku ne maza, saboda haƙƙinsu da kuma ibadarsu, ku ganta ta yi sun yi ta bisa daidai kuma sun yi ta ba tare da kuskure ba, yana ƙarƙashin ku. Don haka idan ka san kai ma baka da cikakken sani ko kuma ka manta, ko tunda duk rayuwar yanzu wata iri ake yi. Yawwa, shi ma din wannan yanzu haka da yawa mazajen akwai da kawai dai zuwa suke siyan, inda dai an ce gama jiki da ruwa yana daga cikin wanka. In kai bismillah ka kwara ruwa tun daga kanka har tafin kafa ko ina ya jike ka da niyyar wankan janaba, to wankan ka yayi. Wannan ma yana daga ciki. Sai aka ce tsarkin mace musulma. Wannan tsarki, abin da ake nufi da wanka shine gama jiki da ruwa mai tsarki ta wata fuska keɓantacciya. Wannan kuma na daga cikin kyawun addinin musulunci, addinin tsarki da tsafta. Inda ake yin wankan tsarki, an karɓo daga uwar muminai Aisha, Allah yarda da ita, ta ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance idan zai yi wankan janaba yana farawa ne da wanke hannayensa, sannan ya kwarara ruwa da hannun damansa akan na hagu, sai wanke gabansa, sannan sai ya yi wanke gaban.
Amin.
An ce wanke gaba, duk inda aka ce a wanke ana nufin a sa hannu a ci cuɗa a wanke, a tabbatar ruwa ya wanke gurin. Sai ya yi irin alwalar sallah, sannan sai ya ɗibi ruwa, sai ya shigar da 'yan yatsunsa cikin tushen gashinsa har sai ya tabbatar cewa ruwa ya game kansa. Sai ya kamfaci ruwa da hannuwansa guda biyu sau uku ya zuba a kansa, sannan sai ya watsa ruwa a sauran jikinsa, sannan sai ya wanke kafarsa. Muslim ne ya rawaito. An karɓo daga uwar mu'mine Maimunatu, Allah yarda da ita, na ce Allah yarda da ita, tana cewa na kusanto da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ruwansa na wankan janaba, sai ya fara wanke hannayensa sau biyu ko sau uku, sannan sai ya saka hannunsa a cikin ƙwaryar ruwan, sai ya kwarara a gabansa, ya wanke shi da hannunsa na hagu, sannan sai ya wanke hannun ya cuɗa shi sosai, sannan sai ya alwala irin ta sallah, sannan sai ya kamfaci ruwa cikin hannayensa biyu ya kwarara a kansa har sau uku, sannan sai ya wanke ragowar jikinsa, sai ya dan matsa daga inda yake, sai ya wanke kafafuwansa.
Amin.
Sai na kawo masa hankici, sai ya ƙi karɓa.
Ana nufin wai ya goge jikinsa. To kun ga wanda suke yawan tambaya, dama na ce ba zan gaya muku ta waya tsakani da ku ba, zan faɗa a nan. Kuma hanya mafi sauƙi ita ce ta a yi, kuma duk wannan wankan da za a yi, kowanne kafin a yi shi sai an yi niyya, kuma sannan a game wannan game da jiki da ruwan da cuccuɗawa da sauri, a zuzzuba ruwa tun daga kai bayan an wanke al'aura. In za a yi wankan, ko da za a game jiki da ruwa, sai an yi tsarki. In an wanke hannu, ba a dilmiya hannu cikin ruwa ko bokiti ko bawan da za a yi wanka kai tsaye, sai an wanke hannuwa sannan a yi wannan tsarkin, a wanke al'aura. Sannan idan mai gaba ɗayan za a yi, za a wanke ko ina, a game jiki da ruwa, a cuccuɗa a ko ina loko da saƙo tsakanin yan yatsu, ko ina a gefen kunne da cikinsa, sannan a yi. Kuma sannan niyya ce take fara gabatowa kafin wanka. Allah ka ba mu dacewa, Allah ka sa mu dace. To wancan satin mun yi maudu'i akan zaman iyali, irin yadda maza suke yi wa matansu ko in sun ƙara aure, ko kuma idan sun ga matan sun fara manyanta, ko kuma sun yi auren, ke kina babba, ke ce babban matarsa, amma sai dai ki zama 'yar kallo a zamantakewar. To ina ganin za mu ɗora saboda mun ƙara samun wasu kyasa-kyasan makamantan wa'annan marasa daɗin ji, masu tayar da hankali, wanda da kun ji sanda ake faɗar su ma, wallahi na tabbatar da yawan kun ba su zubar da hawaye ba, sai su rasa yadda za su yi da ransu. Don haka da Allah da Annabi, maza, iyayen gidanmu maza, ya kamata a ce kun gyara mu'amala ku da iyalanku. Zama in yi zama ɗaya ake zama, zama in yi zama ƙauna ce take, soyayya ce take komawa ƙauna, ta rikide ta juye a zama jini da tsoka, a zama ɗaya. Amma da yawan maza, in dai mace ta hayayyafa ɗin kamar yadda muka faɗa, ta haihu ta kuma haihuwa ko ta girma, kai kuma kana ganin ka namiji ne, ko duk yawan ƴaƴanka da jikokinka, baka wuce ka je ka ɗauki budurwa ba, tunda dama da takamar ku wannan kuma da wannan suke cewa tunda ba haram ba ne, Allah ya halatta muku ku aure irin wacce ranku yake so. To amma bai kamata a ce idan wannan ba kuma ta gidan da ta riga ta girman ta hayayyafa, a mai da ita irin kaman bora ko mujiya, ba za ta yi magana ka kalle ta ba, ka kalle ta kai mata murmushi ba, ba za ta yi magana ta burge ka ba, ba za ta sa kaya kai sha'awa ba. Duk abin da za ka yi mata ba yabawa, wata kilma sai dai hantara da harara. Ita ba mace bace ko kuma ba mutum bace, ta riga ta gama tsufa. Wanda na tabbatar da cewar idan har za ka siya mata kayan gyaran, ka sai mata kayan kwalliyar nan, ga yaran mata ka auro ƙanana 'yan mata, amma ya kasance duk wani abu na kala nauyi gyara da ƙaƙale duk ka yi mata inda kai wa'annan 'yan matan. Za ta sa riga doguwa za ka saka, za ta tara nono, ta sa rigar nono ta gyara, ta sa hoda, ta shaja gidanta ta gyara, wallahi tallahi ta zaka ganta. Amma ina mamakin butulci wacce ba wannan butulcin yawanci ya fi faruwa akan tushiya, masoyin mafarin daba da ake cewa. Ita ce farko da ita ka fara gina rayuwarka, ita ce uwar manyan 'ya'yanka. Duk wata rayuwar aure da wani jin daɗin aure da ita ka fara sani, amma duk wannan sai kawai ka shafe shi, Ido ya rufe, wai a ringa ga yarinya, wata yarinyar ma ta girma babbar yarka, babbar yarka ta girme ta, wata ma sa a jikanka ce, amma sai ka ce ita ce mace, kuma ka rufe ido ma ka wulaƙanta ta, ka tozarta ta, ka ci mata mutunci, saboda kawai ita ta riga ta ka gama da ita, ka gama hayayyafa, ta gama hayayyafa da kai, ko kuma ta gama haihuwa, ta tsufa, ga sabon jini da ta zo.
A rufe ido.
Ita wannan ba wata da tare da wani jin daɗi. Kuma abin da kuka sani ba ku sani ba shine duk girman mace, duk shekarunta, inda ya ta samu nutsuwa, za ta ci, za ta sha mai kyau, za ta samu kyautata da farin ciki a gurin mijinta, to ita ma mace ce. Ba abin da ba za ka zo ka kusance ta ta ji daɗi kamar yadda budurwa za wata kilma ta fi budurwa inganci da jin daɗi da gamsarwa.
Gaskiya.
To amma yawancin ku ba sa kallon wannan, kawai kyalkyal banza suke kallo, su ce ai ga ta yarinya yar karama kaza kaza da sauransu, ko a ringa cewa ga ta nan ita nonuwan ta tsetseke ko naki ya zube kamar katifa da sauransu, wanda kuma a dalilin wa 'ya'yanka ta shayar, a hannunka ta zama haka. Ita ma sanda ka aure ta ba haka take ba. Yanayin rayuwa ne da gobe. Kai kanka da kake wannan abin saboda ka girman kana yin irin wa'annan abubuwan na budurwar zuciya, ai ba haka take ba, haka kuke ba, ba haka kake ba da sanda ka aure tan. Kai da girman naka wata kilma furfura ce a kanka, amma kai baka kallon kanka, kawai sai dai ita. Ba na abu ne ya sa ni yin wannan maganar ba, wani ne ya zo guri na karɓar magani ya tayar min da hankali. Suka karɓi kwatance suka ce za su zo. Ya zo ya tsaya a ƙofar gida, matarsa ta shigo cikin gida. Muka yi magana da mata, ta gaya min dukkan matsalolinta. Sai to dama a ƙa'ida inda miji aka zo zan ce a kira miji in bayani, in kafa dokokina na shan magani na da kuɗin magani da komai. Saboda haka na aka haɗa ni da miji, na gaya masa kuɗin magani, ya salati ya salar da Ubangiji.
Ya ce shi ba shi da wannan kuɗin. Ba ka da wannan kuɗin? Ya ce eh. Malama, da kin ji tarihi na sai kin zubar min da hawaye. Nauyi ne ya min yawa a kaina. Gashi kuma ni ma a ƙarƙashin wani nake a kasuwar Kwari. Sai na tashi daga kasuwa in na je na zauna zai bani 300 ko 400 ko 500. Da shi zan zo in ci da 'ya'ya, da shi zan zo in ci da matata da ƙannena wajen su 10 da kuma mahaifiyata. A'a, ƙannanka wajen 10 da mahaifiyarka? Babanka ya mutu ya ba maka ita ne? Sai ce wallahi azim yana raye. Sai bayan na yi aure wata na 6 da aure sannan ya koro uwa ta ya sake ta ita da 'ya'yan ya ce baya buƙata. Kin ga shigen irin maganar da muka yi na mai 'ya'ya 9 ɗin nan ko 11 ta kwanaki ne.
Haka ne.
Ya koro ta. Kuma sannan da ya koro ta ya kuma koro 'ya'yan ya ce baya so, ya sami yarinya ya aura. Ya ce shi sabon rayuwa za ta yi. Ba irin matakin da ba mu ɗauka ba. Har 'yan hisba ta kai shi. Shi da yake ba a nan garin yake ba, ya faɗi sunan state ɗin da baban yake. Har hisba ta kai shi, amma da aka kira shi malama wace ce ya faɗi sunanta. Amma da aka kira shi sai ya fulfita da faɗa da zagi yana ta mata faɗa ya ƙi saurare ta. Yanzu malama ni ne cinta, ni ne shanta, mu ne ni ne komai, kin ga kuma ni yaro ne. Ya zan yi da nauyin yara 10 ga mata? Aure zan. Inda ya ban tausayi na ji ido na ya kakula ya ce wallahi azim billahi la ilaha illa huwa malama. Da na san cewar mahaifina haka zai babata da ban ɗauko auren nan ba, da hakura zan yi da auren.
Allah sarki.
Da na san wannan masifar ce ta same mu in ji da mahaifiyata da ƙannena.
Da ƙannensa.
Ko jiya ya kuma kira na yana neman taimakon yadda za a bullo lamarin da yadda za a yi abu. To irin wannan rashin imani da me ya kama?
To.
Kin ga ai rayuwa ta lalace.
Ta lalace.
Kin ga kuma bai wa kansa adalci ba mutumin nan. Dan ba zan ce su ya cuta ba.
Kansa ya cuta.
Irin wannan matan ko ka sake su ai sun ci wannan gida.
Sosai.
Dalilin 'ya'yansu ya kamata a ce in ma bana auren in kin ga ki zauna ki zauna zan ba ku abinci ke da 'ya'yanki.
Yawwa.
Ko? Amma ku kora kuma ita da 'ya'ya, da 'ya'ya ta zo maka? Ai ba da 'ya'ya ta zo maka ba. Amma saboda tsabagen tozarci da cin mutunci sai kawai ka ce wai ka koro ta wai ita da 'ya'yanta gaba ɗaya. Shi kuma ba shi kuma ɗanta namiji babba kwanan nan ma ya isa ya auren. Har yana furta da ya sani da ya san wannan abin zai faru da bai auren ba. Jikina ya yi sanyi. Faɗakar wannan muke, tunasantar wannan muke, nusar wannan muke, amma koyaushe muna yi kaman ba yi muke ba. Idan wata magana ta bullo sai ki ji kaman ma ba a taɓa cewa a zo a gyara ba.
Gaskiya.
Kin ga wannan ai ba adalci ba ne.
Ba adalci ba.
Kuma bai kyauta ba. Shi yasa na ce bari mu yi kira, mu kuma kira, mu kuma tunasarwa dan Allah dan Annabi. Idan ka san kana kamanta makamancin halin irin wannan mutumin ko da baka kore ta ba, kana muzanta ta ko kana wulaƙanta ta ko kana tijaranta ta, dan Allah dan Annabi ka daina. Ga dai nasiha nan mun yi da za mu fara. Kwaf mutuwa ɗiyan za ta zo ta gama da kai.
To.
Idan mu ne ba mu ne gobe ba. Kuma idan ka je lahiran nan abin da ka shuka fa shi zaka girba. Domin duk inda kake Allah yana tare da kai. Kuma Allah yana jin ka yana ganin ka. Duk abin da kai mai kyau Allah ana rubuta maka, akwai mala'ikun da suke rubuta, kuma duk abin da kai mara kyau akwai mala'ikun da suke rubutawa. Yanzu ina tafa ina jin wani program ana cewa wai mata, yaran mata yanzu ba su haƙuri. Yan tit for tat ne irin duk abin da aka musu sun rama a aure. Shine ne murmushi na ce mu da muke ganin komai, muke jin komai.
To.
Mu muka san yanzu mata suna haƙuri a rayuwar aure. Yarinya ce ƴar ƙarama shekara 20 zuwa 25 ta haihu ɗaya ko biyu. Miji na mata wulakanci da tozarci saboda ta fara haihuwa. Amma tana zuwa gidan suna kai wa kai uba ƙara. Saboda dama kama kake wa babarta.
Alhaki ne.
Eh, kuma sannan shi ba zai gama laifin mijin ba.
Dama to ya san irin halinsa ne.
Korarta zai wani ma da zagi wani ma da me. Zai ce to in ba za ki je ki haƙuri ba kowa ma haƙurin yake yi. Ba magana a tsaya a daidaita a sasanta ko a jawo miji kunne. Sai dai ku ta barin ƴaƴanku ƙanana a gidan miji. Duk mata da ta kawo ƙara sai dai a ce ta yi haƙuri ta koma ta zaman aure. Shi kuma ganin wannan kamar da man faɗi faɗo makamantan wannan a baya zai sa ya san cewa duk abin da zai yi na rashin kyautawa ƙarshen ta dai a dawo masa da matan nan. Don haka wulaƙanci da isa da tunƙaho yake ƙaruwa. Gani yake aika ban ba taɓa rayuwa ba ma sai da shi. Kin ga wannan abin ai bai yiwu ba.
Bai yi ba.
Kuma bai kyautu ba. Akwai abin da ake ƙara mana?
Kamar dai mazan kin ga har tunani ma suke suicide muke ɗauka saboda mu mata ne. Shi yasa kullum muke bin bayan mata a ringa ɗora maza laifi. To ba haka ba ne. Na farko ko da kaga kamar muna cewa ai maza kaza maza kaza, dalilinmu na farko da ya sa Muke gani namiji shine mai laifi, saboda kin ga shi shine shugaba. Kai aka ɗora haƙƙin nan dama tun farko a ƙarƙashin ka take ita da 'ya'yayanta. Sannan bayan haka kuma dalili na biyu da yake sa ko da yaushe kuke ji muke cewa ai mata suna cikin garari, saboda mu dama abokan mu'amalan mu ɗinnan matan ne. Kafin ki samu namiji uku ya kawo miki kuka cewa ga matata ta min kaza, ba ta kyautata min, ba ta min kaza, ba ta min kaza, wallahi al'azim sai ka samu mace 30 ta kawo maka kukan irin gararin da take ciki. Kuma har Allah idan muka ji irin wannan, ba kawai wai muna ji ai a zo a gaya mana bane a ce da san zuciya da menene, a'a, mukan yi bincike mu tabbatar Yawwa, rayuwar haka ce ko ba haka ba ce.
Waya muke kiran mazajen. Ko mu nemi mijin ma mu ce muna son ganin sa.
Abin tausayi a kwanakin nan sai kiga kamar yadda kika faɗi, yarinya wata ko haihuwar farin ma ba ta yi ba, amma ya wofintar da ita, ya wulaƙanta ta, bai san mutuncinta ba, bai san darajarta ba, kuma ba ta da wani wanda ya isa da shi wanda za ta je ta cewa gashi wani. Wasu yaran ma in suna gaya miki abin sai ki ga to wai wace irin rayuwa ma suka yi kafin su auri wannan mazan da suke tare da su. Shi ku anya wannan yana da na gaba da shi ma?
Gaskiya ne.
Wallahi azim duk abin da za mu zo mu ce gashi an yi, ba wai son zuciya ba ne ko magana ce ake faɗa. Mu dai babban burinmu so muke a ce al'ummarmu ta fi ta kowa.
Haka ne.
Musamman al'ummar Bahaushe kullum da ake kuka da mu, musamman kuma a kanan nan ake cewa mace-macen aure yayi yawa.
Kwarai.
To kin gani, mu shine burinmu, shine fatanmu, so muke mu ga al'ummarmu ta zamana ta fi ta kowa. Kuma kullum muna cuɗanya a cikin mazan nan da matan nan, muna gani yadda ake samun matsaloli a cikin auren nan. Shine dalilin da yasa kullum muke kira muke cewa a daure a gyara, a gyara, a gyara. Amma wallahi azim idan aka ɗauki percentage na matan da suke cikin gidan aure, to sai ka samu kashi 4 a cikin 5 su ne wanda suke cikin garari, kashi ɗayan nan ne za ka same su za a ce akwai.
Haka ne.
Miji zai auri mace ba ruwanka da ita, kamar wannan da kika faɗa, kin ga abin tausayi ne.
Ai a gaban ki aka yi ko?
A gabana akai. Akwai abubuwa wanda za ki gani momi, ko baka yi dan Allah ba, baka yi dan annabi ba, a ce ka rufe idonka akan wannan, baka tunanin akwai tsufa yana nan?
To.
Yaran nan naka fa girma suke yi. Kuma wallahi za ki ga mahaifi duk yanda yake kyautata wa 'ya'ya, mutuƙar yana wulaƙanta uwarsu, yana azabtar da ita, 'ya'yan nan ba sa ganin girmansa nan gaba.
Gaskiya ne.
To ballantana wannan mace abin tausayi, ka aure ta duk ma yanda ta koma kai ka mai da ita, a ce har kun haifi 'ya'ya 10 da ita. Rana ɗaya dan ka to dan ka auri yarinya ƙarama ta zo maka, ka ce a su tafi ba za ka iya ba.
Wai ka kore ta. Dan wata dama ta zo maka ba?
Ba ce miki yayi ba ma dalilin da yasa ta taho gun shi ta ki ƙauyen, in ta je ƙauyen tijara zai bi ta ya nema ta.
Eh, wani ta tafi gidan iyayenta binta zai yi
Saboda ya rena su, ba ta da gata.
Ta taho gurin ɗanta duk tsiya ba zai taho gidan ɗan ba wai.
Ba zai zo gurin ɗan ya tozarta ta ba.
Eh, haka ya ce.
To dan ya Rasulillahi, wace irin rayuwa ce wannan?
Babu. Kuma kiran da zan yi koyaushe, in yar uwarka ce ko kanwarka, tunda bakin da iyaye suka mutu kani shine waliyin yare uwa in ya ko da tsohuwa ce. To kai ka ɗauki girman. Idan kana da wata ya babba, ko da uwarka ce take auren wani ko waye, ko kuma ko da iyaye, ina kira ga iyaye, duk wanda ɗansa da kuma wanda suke matsayin iyayen, duk wanda yarsa ko ƴar uwarsa ta zo ta ce mijina ya min kaza yau, ka ba ta haƙuri ta koma. To ya zo gobe ta dawo ta kuma faɗa, jibi ta faɗa, kai karo na uku, to ka kirawo shi. Ita ma ka kira ta a zo a yi zube ban ƙwarya. Ai shi mara gaskiya yana faɗa, saboda maza suna da wani abin an zo mai da magana sun fi matan baki da shiryewa da tsara magana.
Gaskiya ne.
Wani abun ma wallahi ana mai da magana ba a yi shin ba, za a karkato a ce an yi shi. Ku yi haƙuri iyayen gidanmu maza, abubuwan da suke faruwa ne kai idan ka san baka cikin jerin wa'annan mazajen, to akwai dubun dubaran su wanda in percentage za a yi masu irin wannan halayen sun fi yawa.
Wallahi akwai ban tausayi.
Ba mu ce babu nagarba, akwai nagargari adalai kuma salahai kuma sannan kamammu masu haƙuri da tausayawa, kamilai masu tausayawa matan nasu, wanda suke ririta matan nasu kaman kwai. To amma kuma akwai tijararru.
Wanda su ba ruwansu, sun mai da matan kamar me, duk wani irin cin zarafi da wannan yi musu suke yi. Akwai wani saƙo da wata ta turo mana, ko an sa shi yau ko ba a saka shi ko wancan satin ne, in na karanta, take ce min wai mijinta ya zage ta a gaban 'ya'yanta, ya daddake ta, ya tsinka mata mari a gaban ta rasa yadda za ta yi.
To saboda Allah
Kuma shi tijararsa ba zai mata lokacin da yaran nan suka tafi makaranta ko daga ita sai shi a gidan ko suka yi bacci ba, sai a gaban 'ya'yanta. Yanzu wannan 'ya'yan za su manta da wannan uba ne?
Kansa yake ba matsala.
Ai ba za su manta da shi ba.
Kansa yake ba
Idan suka girma ƙarfin su ya kawo, wata ran in ya sa hannu ya daki uwa, wallahi za su ci za su rama mata. Za su fara bashi wani kaka kuma duka mana uwa.
Gaskiya.
Idan ya ƙi kuma zai za su ɗau mataki. Kaga wannan ba girman ka ba ne. Kuma aure ba a aure da duka. Ba wata ruwaya da ta rawaito cewar wai a miji ya daki mace. Dukan da aka ce za a yi na kaman wasa ko na tsawatarwa, da hannun babbar riga aka ce a yi dukan. To amma me yayi zafi? Me take maka da koyaushe cikin duka da zazzagin iyayenta? Sun haifar maka, sun rainar maka, sun bata tarbiyya, kuma ka aura, sannan kuma koyaushe cikin ambato suka zaga. Kin ga wannan ai abin bai yiwu ba, Bai kuma kyautu ba.
Bai daidai ba.
Shi yasa muke kira dan Allah dan Annabi ku zo mu haɗu da matan da mazan a gyara. A matan ma akwai masu kunnen ƙashi marasa ji, marasa imani, marasa kirki, masu wulaƙanta mazan.
Sosai. Sosai. Wanda ta samu yake kula da ita kamar me.
Akwai su. Wata samu Duk wacce ta samu dama sai kaga tana wasa da damar ba.
Gaskiya ne.
Akwai su, ba mu ce babu ba, amma abin da ya sa muka fi mai da hankali yanda suke zuwa su yi mana, kuma idan za mu binciken za mu tabbatar haka ne, babu wallahi tallahi ba ƙarya suke musu ba. Kuma na san wannan faɗakarwar da muke akwai masu jin.
Sosai.
Idan muka yi ta kashi 10, kashi 8 na ɗauka su yi amfani da ita. Bari mu ba ku misali. Wancan satin mun yi magana akan iyaye da su ringa kula da 'ya'yansu 'yan mata, suna siyo 'ya'yansu 'yan mata kayan buƙata wanda suke buƙata su zama 'yan mata. Akwai bayan Allah da suka kira ni wajen mutum uku, ɗayan maganarsa ta shige ni da ya ringa shi albarka yana godiya, sai ya ce wallahi 'ya ta wance duk wani abin buƙata ana cewa in sai mata, in sai mata, ina iya, amma yanzu magana ki ta shige ni, na je na sai mata kaza, na sai mata kaza, na sai.
Allah sarki.
Yana faɗa cikin karsashi da nuna jin daɗi da nishaɗi.
To.
Na ringa masa adda, Allah ya buɗa maka, Allah ya taya maka, Allah ya riƙa maka, haka zaka ci gaba dai. Me muka yi magana cikin farin ciki da jin daɗi. Yanda ya zo min baki ji inda abin ya burge ni ba. Ya faɗi sunan ita tana nan 'yata komai na ajiye mata, kuma na ce in sa buƙata su gaya mun, tunda an ce idan aka yi hakan shine yaro zai kintsi ba zai wannan ba. In Allah ya da malama mun ɗauki nasihar ki, kuma za mu ci gaba da yi wa 'ya'yanmu da iyalanmu kyautata musu. Kin ga wannan namijin nagari ne.
Sosai.
Idan da bata yake ma yanzu ya gane kuma ya ɗauki nasiha. Ai kin ga an ce me ake cewa baya ɓaci aikin mai tambaya ko kuma menene, ka ji ka ɗauka shi ne shi faɗa da nasiha ka ne wani ma ba da kai ake ba, in ka ji abin da ya shafe ka ne sai ka ɗauka ka gyara. Da fatan za ku zo za mu haɗu za mu gyara. Ubangiji Allah ka datar da mu.
Amin.
Kuma Allah ya ba mu ikon gyara baki ɗaya. Allah ya ƙara wa dukkan ma'aurata ƙaunar juna da tausaya wa juna da cikakken zaman lafiya da wa juna adalci. Kuma Allah ya ba wa ma'aurata mata da maza ikon sauke haƙƙuna da nauyin da yake kansu na juna.
Amin.
Na albarkar Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Gyara kanki bayan haihuwa. Matsi domin farji. Aka ce bagaruwa, kuma dai ya san abin da ake da bagaruwa. Wannan ma mun farfaɗe shi, zaki dafa ta bagaruwa irin ta jima ba irin ta maka ba, ana tafasa ta. Idan aka tafasa ta, wasu suna haɗa da garin ɗan kuma su tafasa su ringa kama ruwa da ita. Akwai haɗin da ake mai da ita gari, to na faɗe shi wannan a baya. Sannan aka ce sassaƙen bagaruwa, shi kuma ana haɗa shi da lemon tsami, a da sassaƙen bagaruwan sai a tafasa shi, a zuba ruwan lemon tsamin, shi ma a ringa shiga ana irin sit bath ɗin nan, ana zama a ciki kamar irin zaman mai jego. Bagaruwar jima ita ma yau, sannan citta mai kwanso, uwar gida ta samu ɓawon citta ta cire 'ya'yan ta daka, ta dinga turara shi a kwanakin, ta dinga turarawa. Amma idan ta tashi za ta saka kaskon a cikin bokita haka kamar na ƙarfe ko irin na fenti wanda ba zai fashe ba, sai ta dan zauna hayakin yana shigar ta. Sannan anguriya mun yi magana sa akan matsi sosai, shine 'ya'yan auduga. Uwar gida ta samu anguriya wanda aka cire ta a jikin auduga, in an kaɗe ta, ta kaɗa da bawon da kwansan, ta dinga turarawa bayan ta haihu. Wannan ƙwayoyin anguriya, ai akwai ƙwaya a cikin anguriya, in an ɓare ta ita ma a cikin kunsanta wannan 'ya'yan shi ake turarawa, yana sa matsi sosai. Da fatan an ji wannan.
Uwar gida, domin kuma da ni'imar ki, uwar gida ki nemi ruwan kwakwa, madara da kuma ruwan inibi ki rinka sha. Za kuma ki iya markaɗa, ki jiƙa dabino, idan yana yi laushi ki niƙa shi, ki zuba ruwan kwakwa, ki sa madara. Za ki samu shammar ki niƙa shi, ki riƙa haɗawa da zuma kina sha ko da madara. Yawwa, da fatan ina ganin saboda yanayin lokaci kawai ki gaya mana lambobin da za a fara za a turo saƙonni.
Domin turo saƙo a rubuce ko masu son magana da malama kai tsaye za su kira 08028586967, 08028586967, shine 080 2858 6967.
Saƙuna masu amfani, masu muhimmanci, wanda aka san ba an amsa irinsu a baya ba. Yawwa.
Wannan ta ce, salam anti, ine muku fatan alkhairi. Ni dai matsala ta ciwon mara, shekara ta 5 kenan rabona da haihuwa, a taimaka min, ku huta lafiya.
Allah ya taimake mu baki ɗaya. Ciwon mara kala kala ne kamar yadda muka faɗa, akwai na lokacin al'ada, akwai na ƙarin mahaifa, akwai wanda sanyi yake haifarwa. Ko ma dai wanne ne, yanzu kamar wannan ciwon mara, ai yawanci shi ma na lokacin al'ada sanyin ne, infection ne yake sa a ta wannan ciwon al'ada murkusu. Idan ta je asibiti an mata scanning aka ga ba ƙarin mahaifa ba ne, ta nemi maganin sanyi mai kyau ta sha tare da na ciwon mara. Allah ya sauke.
Amin. Wannan ya ce, salam, idan na gaji ba ni da sha'awa, gashi likita ya ce ina da ciwon shuga. Menene shawara da taimako? Fatan alkhairi, Allah ya ƙara basi, Allah ya ƙara baiwa, amin.
Idan ya gaji, ciwon suga da yana rage ƙarfin sha'awa, amma ba ciwon suga ne yake ragewa ba, rashin bin dokokin ciwon, abubuwan da ba aka hana ka ci, dokar likita ta ɗora ka aka ka kibi, to ai zaka ta jin ciwon zai ta zuwa ne. Wannan ciwon gaɓoɓin da ake na ciwon suga da sauransu, to su za su hana ka sukunin jin daɗin kusanta iyalinka. Don haka a shawarce ka bi duk dokokin da likita ya ɗora ka akai na ɓangaren ciwon sugar da magani. In ka zauna kana shan maganin ka, kana bin dokokin ka lafiya lau, za ka yi rayuwa kamar kowane mai lafiya, kuma za ka kusanci iyalinka kamar kowane mai lafiya. Allah ya sauke.
Amin. Wannan ya ce, salam, fatan kun zo lafiya. Dan Allah malama anti, ki taimaka min da maganin ƙuraje a gaba. A taimaka mai da maganin ƙuraje a gaba.
Duk yayin da ƙurji ya fito a gaban mace ko namiji, gaskiya ya gama lalata shi sanyin ko in ce infection ɗin. Saboda haka sai an dage, sai an kula sosai da shan maganin sanyi da dubban ƙa'idodin da za a yi. Ba kowane maganin sanyi ne ma za ka sha shi a lokacin a samu lafiya ba. Don haka sai a nemi mai inganci mai kyau ko a neme mu.
Wannan ya ce, salam anti, Allah ya saka miki da alkhairi. Ni dai muna faɗa da ita tsawon shekara 17, amma yanzu na ce mata zan ƙara aure sai faɗa, ki ba mu shawara, ku tashi lafiya.
To shekaran aure daga Allah yake, ko ana faɗa ko ana zaman lafiya, idan Allah ya kawo shi za a yi. Saboda haka kai yanzu abin da zaka shawara zan baka, ka fara neman sulhu a tsakanin kai da ita, ka rarrashe ta, ku zauna ku ji me yake kawo muku yawan rigima ɗin nan. Sannan ka gaya mata ba wai don kuna yawan rigima ko wani abu ba ne, kai lokacin ƙara auren ka ne yayi. Kuma idan ka yi kaka duba abin da kuka yi da irin zaman da kuka yi da ita a baya, kasance adali, kaka bambanta ta ita da wacce zaka auro. Ai ƙoƙari ka haɗa kansu ku zauna lafiya.
Wannan ya ce, salam, ta ce salam malama, don Allah yaushe za ki yi seminar da kika ce za ki yi mana kafin azumi? Ran nan da kika faɗa ba ki faɗi rana ba.
Ni to lokaci ya kusa insha Allah, sai watan April ɗin nan 4 da shi in Allah da za a yi shi kamar yadda muka ce za mu faɗa. 4 ga watan April, yau sauran kwana 18 kenan, ina jin a Mambayya House za a yi in Allah ya kai mu. Ƙarin bayani kuma za a sanar a gidan rediyon nan, za a ringa jin sanarwa insha Allah.
Wannan ya ce, malama don Allah idan ina kusantar matata bana jin daɗi ko kaɗan. Ji nake kamar na sa ta a ruwa, don Allah wani magani zan yi?
To maganin sanyi za a samu.
Wannan ya ce, salam malama, ina mai miki fatan alkhairi. Duk lokacin da na kusanci matata bana daɗewa kuma tana damuna, abin yana damuna. Don hakan har ya sa ta fara min wulaƙanci.
Mace in ba ta sami yadda take so a gurin mijinta ba, dole ta raina shi. Biyan buƙata dole maza ku tashi ku nemi wa kanku lafiya, a nemi maganin sanyi a sha na ƙarin ƙarfi, maganin saurin inzali nan duk a nema. Yawanci zaka kana wadata matarka da ci da sha da sutura, kana bata daɗi da duk abin da take buƙata, amma kaga baka burge ta saboda wannan dai abin baka gamsar da ita ta ɓangaren sa. Saboda haka a tashi a nemi lafiya, sannan kawai abin da ya kamata kenan kai ka sha maganin sanyi da kuma maganin ƙarin ƙarfin.
Wannan ya ce, salam anti baby, ina jin daɗin shirinki sosai. Ni matsala ta bana iya minti 2 ina kusantar matata, don Allah a taimaka min, a tashi lafiya.
Kuma dai to amma amsa da muka bayar a bayan dai shine shan maganin sanyi da maganin saurin inzali din.
Wannan ya ce, malama, muna gode wa Allah da samun mace irinki a Najeriya, ƙasar Kano. Na zo daga Maiduguri, abokina yake bani labarin shirin nan. Bayan na saurara ya rako ni na karɓi magani ni da amaryata da Mila da muka shafe shekara 5 ba haihuwa. Baki ba mu maganin haihuwar ba a lokacin, sai kika ce mu sha maganin sanyi tare. In Allah ya nufa ba sai an sha na haihuwar ba ma za a samu cikin. Kika ce idan mun gama sha ba mu samu rabo ba sai mu dawo ki ba mu na haihuwa. Allah cikin ikonsa malama, ai muna gama shan maganin tun daga lokacin ta yi ɓatan wata. Mun je asibiti an auna ta aka ce ciki ne, tana nan tana laulayi. Tabbas ni ma shaida ne, kuma yanzu haka a Maiduguri ina bibiyar ki ta YouTube channel ɗinki. Ina sanar da mutanen Kano masu saurara da su hanzarta su je su gwada maganinki su ga ikon Allah. Idan na kuma zuwa Kano za mu zo har gida mu yi godiya, kuma in Allah ya sauke ta lafiya zan kawo miki ita takanas.
To alhamdulillah, dama ai yawanci rashin haihuwan nan akwai abu da yake toshewa ta ɓangaren infection a gaban mata, yawanci shi yake haifar da rashin haihuwar, in dai ba kuma an je asibiti an bincike an gano wani abu daban ba. Ko asibitin aka je yawanci likitoci suna cewa a sha maganin infection in dai da matsalar rashin haihuwar. Idan aka sha maganin sanyi aka yi shine zai flushing ko meye ya tokari zai iya fita. In dai akwai wanda ƙarfin abin yake kai amma a ce sai an yi aiki. To don haka duk wani mai buƙata mai neman maganin haihuwa abin da ya kamata ya fara yi kenan dama ya sha maganin sanyi. Allah ya ba da lafiya, Allah kuma ya raba lafiya.
Amin. Wannan ya ce, assalamu alaikum. Malama, na saurari shirinku na yau da daddare kuma na ji daɗi kuma na faɗa ku. Wallahi ni dai mata na uku amma kullum ba zaman lafiya kuma ga su ba haƙuri. Kullum cikin zargi ake, gashi ina da larura ta ciwon shuga. Amma ta dalilin rashin haɗin kansu sun jawo na kamu da hawan jini. Kuma ban isa na ce su bari su bari ba, gashi yanzu shekara ta kusan 5 bana aiki ba sana'a saboda larura. Kuma duk da haka bana hana su abin da za su ci, gashi duk abin da na mallaka babu, hatta gidan da muke babu na siyar. Yanzu haka yanzu haya muke biya. Ni na koma shago na bar musu gidan, yara na ban isa na gaya musu ba. Wallahi yanzu ta kasance ya jawo ni har bana
sha'awar ku?
Ok, sha'awar wata mace gaba gaba, ni kuma bana son sakin mace yanzu muna zaune haka da su, don Allah ina neman shawararki.
Allah sarki. Ubangiji Allah ya da maka da samun ka kuma Allah ya buɗa maka.
Amin.
Butulcin mata kenan, wasu matan suna da butulci. Wataƙila lokacin da yake da shi sun ɗauke shi mutum suna girmama shi, suna bin maganarsa, amma da aka ce babu nan kuma shi kenan daga rigingimu kuma sai wulakanci shi ma sai masa.
sosai,
Lokacin da mijinki ya kyautata miki a baya, ya kamata a ce ke kuma in ya shiga wani hali da yake buƙatar taimako ko na rashi a tsaya a taimake shi a kula da shi. Wannan abu da suka yi matanka ba su kyauta ba, mu ne musu nasiha da su duba Allah, su duba Allah, su duba Allah. Kowace ta ƙoƙari ta nemi sana'a ta kama sana'a, kuma su duba Allah su daina maka abin da suke maka na muzantawa. Yawan muzanta makan da suke da gaya maka magana ko yaushe da wulaƙanta ka da suke a gaban 'ya'yansu shine dalilin da yasa su ma 'ya'yan suke wulaƙanta ka. Ita uwa mace tana da wani abu, duk abin da za ta yi ɗanta shi yake koya yayi. In dai za ta yi abu to ɗanta zai koya yayi. Don haka muna kira a gare ku, ku sani da duniya nan ba matabbata ba ce, kuma shi Allah ba abin da bai iya ba. Yau ɗinnan Allah ya ga dama zai iya bashi lafiya kuma ya da masa da samunsa.
Kuma gaba ɗaya zai iya rabuwa da ku. Dan Allah da Annabi a yi haƙuri a gyara. Kai ma kuma muna baka, mun ne maka nasiha, dirrin tsido ya kai haƙuri, kai ta addu'a, kai yawaita istighfari, Allah ya warware maka, kuma kai ta addu'a Allah ya da maka da samun ka. Su kuma kai ta musu addu'a shirya, Allah ya shirye su, Allah ya baka kuma dawwammamiyar lafiya.
Amin. Wannan ta ce, ya ce salam anti, ina yi miki fatan alkhairi. Momi, gabana ne wallahi yake komawa kamar na yaro tare da fitar da farin ruwa, don Allah ki bani magani.
Maganin sanyi za a samu a sha'an Allah ya da za a warke. Yawanci masu irin wannan matsalar, wancan sata ne magana, istima'i ne ke janyo musu haka. Masu, ban ce kowa ba, yawanci irin su ringa wasa da hannunsa a gaban su ɗin nan. Da Allah idan da masu yi, masu yawan yi, saboda yanzu abin yayyawa, maza suna yawan magana zancen kankance wannan. To idan suka fara wannan shi kenan, infection ya shiga kuma sai gaban ya ringa kankancewa, sanyi. Don haka a yi haƙuri a daina. Idan ka ji ka matsu da yawa, kana da inda za ka yi kawai ka yi aurenka, kuma a ringa shan maganin sanyi akai akai. Allah ya ba da lafiya.
Amin. Wannan ta ce salam anti baby, fatan alkhairi a gare ni. A wallahi ni budurwa ce, ina da saurayina yana so na sosai, so na haƙiƙa, ni ma haka nake son shi. So madararsa zalla babu algus.
To fa.
To, ya ce ba zai ƙara aure ba in ya aure ni, ki ban shawara mu kasance tare, anti baby.
Ni tausayi ma ta ban wallahi. Bata baki tausayi ba?
Wallahi.
Abin tausayi. To ki cire wannan daga ranki, ba zai ƙara aure ba. Kawai kina son shi, yana son ki. Allah ya ɗora muku da wannan soyayya har ƙarshen rayuwarku.
Wannan ta ce salam malama, mai matata tana yi min komai, amma Allah ya jarabce ni da son ƙara aure, don Allah a ban shawara.
To ƙara aure daga Allah ne kuma ba laifi ba ne. Inda in ka ƙara auren za ka yi adalci, kana son matarka wanda za ka auro kana son ta, kuma kaka fifita uwar gidanka akan amarya, kuma kaka fifita amaryarka akan uwar gida. Ka haɗa musu kai ku zauna lafiya.
Kyautata ai ba ta hana aure.
Eh, ba ta hana aure.
Wannan ya ce salam malama, ina miki fatan alkhairi. Malama, mun ga canji bisa nasihar malama, mun gode. Sako daga, ba sai an faɗi sunan nashi ba dai, namiji ne ya rubuta.
To alhamdulillah.
Wannan ya ce assalamu alaikum anti baby, fatan alkhairi a gare ku. Tambaya ta, wace shawara ya kamata ki ba waɗanda suke shirin yin sabon aure, daga mai sauraron ku a koda yaushe, Lawan Mai Lafiya Tumfafi.
In ba da wannan shawarorin kala-kala daga baya, babban jigon shawara shine idan namiji ne ya nema wa matan maganin sanyi, ko ya sa ya ce ta nema, ko ya gaya mata ga iyayenta a nema, saboda kawai a tsaftace kai. Idan da wani infection ko me, a sha maganin, kai ma kuma ka nema ka sha, saboda ko da an tashi tarayya bayan aure a tabbatar kowa idan lafiya kuke, shine za ku ɗore cikin farin ciki kuma da lafiyar. Amma lokacin za ki ga an yi aure wata ɗaya wata biyu an fara samun matsaloli, wataƙila ta je masa da ciwon sanyi, ko kuma ita lafiya take shi ya je mata da ciwon. Shikenan sai kuma cuta, sai matsaloli su fara shigowa ciki, sai ka ji ta fita daga ranka, ba ta gamsar da kai. Ke kuma in ya kusance ki fara jin raɗaɗi da zafi, sai ki ga fara jin tsoron sa, kina gudun sa. To duk wannan shi yake haifarwa. Yawa a nemi maganin sanyi in za a yi aure.
Wannan ya ce salam, dan Allah dan Annabi anti baby ki faɗa min maganin sanyi. Ƙaiƙayi ne yake damuna da zubar farin ruwa. Ok, mace ce kuma ni budurwa ce, ga ciwon mara. Kuma shekara ta 20 amma ƙirjina ba komai. Ƙanwata ta huɗu ta fi ni cika, gashi aure za a yi min. Dan Allah ki bani magani, dan Allah, Allah ya saka miki da alkhairi.
Mun ba da magunguna a baya. Maganin sanyin ta ya kafi, ya kamata ta nemi, ba ma za ta haɗa da kanta ba, ta nemi maganin sanyi mai kyau. Kina budurwa kika shiga gidan miji haka, gaskiya akwai babban matsala.
Wannan ta ce salam anti baby, barka da dare. Ni dai matsala ta a nan ita ce shekara ta 2 da aure, amma duk sanda muke mu'amala aure da mijina bana kawowa, gashi da saurin inzali. Malama, na ba shi shawarar mu tashi mu nemi magani ni da shi, amma sai ya ce min shi lafiyarsa ƙalau. Sai na ce masa to ni ya nema min magani, amma sai ya ƙi. Malama, ni da na gaji sai na cire kunyata nake faɗa a iyayena. Wallahi malama, mahaifiyata da na faɗa mata ta tausaya min sosai.
Da aka yi kiransa aka faɗa masa shi mijin na, wallahi malama take sai ya ƙaryata ni, ya ce wai sharri nake. Wallahi take 'yan uwana sai suka dinga zizzige mamana sharri nake mai, sannan sharri na yi mai, ita ma ta yi mun faɗa akan ita ma ta yarda sharrin ne mai. Gashi malama baya jin shawara, wallahi duk irin shawarwarin da zan bashi baya ɗauka. Malama ni na rasa yaya zan yi, wani zubin ina ta kukan zuci, zuciyata tana min saƙe-saƙe. Wallahi na rasa yadda zan yi, na gode.
Shi sulhu tsakanin ma'aurata barin irin wannan na ɓangaren auratayya ai yana da wuya. Ta zo kuma mace a matsayinta na mace duk nauyin wannan magana ta zo ta samu mahaifiya ta gaya mata, sannan a ce ta yi shari.
To.
Ai kin ga kawai an take gaskiya ne. Kamata ya kira ce da Allah ya ƙara neman magani. Yanzu ai ta gaskiya ɗaya ce da ta ce wai ba ta kawo wannan. Mace idan miji ya kusance ta ba sai ta san lokacin da take kawowa ba. Ko jin daɗin mace lokacin da ta ji ta gamsu ta ji daɗi kawai shine lokacin da ta kawo. Yawancin mata za a kusance su amma ba a gane lokacin da suke kawowa. Shi yasa aka ce kawai su ƙoƙari mazan su fara riga gamsar da mazan matan kafin kansu. Laifin kawai mijin ya nemi magani, ba za ki ce wai kin sa a ranki wai sai kin kawo. In dai kin san kina jin daɗi to magana ta ƙare. Kawai shi ya nemi maganin sauran inzalin da kika faɗa, maganin ƙarin ƙarfi zai nema, shine kawai maganar.
Wannan ya ce assalamu alaikum, Allah ya amsa ya kuma faranta dukkanin masoya manzan Allah sallallahu alaihi wasallam dan alfarman nabiyin rahamati. Na gode, Allah ya ƙara mana soyayya Abul Fadimatu.
Amin ya rabbi.
Daga Saddiqu Bello Abubakar.
Amin, masha Allah, mu ma mun gode.
Wannan ya ce salam malama, dan Allah a taimaka min da magani, gabana ne ya buɗe da yawa, haihuwa ta uku, ta biyun a gida na yi na ƙaru kaɗan, sai aka ce zan dawo daidai amma ban dawo ba. Mijina ko sha'awata baya yi, na ce ya sha magani yaƙi. Minti 2 ya kawo, gashi muna kwance zai mafarkin budurwarsa har ya kawo, amma ni ba zai kula ni ba. Malama idan ya samu kuɗi sai dai ya sa a waya, ni kuma ya ce min ba shi da shi. Wallahi malama na fi shekara rabona da girki na, sai dai abincin da babarsa ta girka a ciki za a san mun, kuma wallahi baya isar mu. Mutum kusan 20 duk a tukunyar suke ci. Wani lokacin ni nake sauka ƙasa na dafa mana. Wannan ba sai an faɗi sunan ba ita ma.
Ta dafa musu a wurin mahaifiyar kenan.
Mahaifiyar tashi, eh, sai uwar ta rarraba ta ba su.
Eh, kuma ba sa ƙoshi. Kuma ga buɗewa, matsalar buɗewan nan ga magunguna na mun ba da. In kin gwada idan bai miki ba to buɗe aiki ta yawa sai kin ɗinki. Kamar yadda muka faɗa a baya, matsalar saurin inzali ki nemi magani da ke da shi ma duk ku sha maganin sanyi. Wata buɗewa in ta yawa ko an ɗinkin in fata da gautsi, maganin wannan tana yawan buɗewa idan da infection da sanyin nan. Saboda haka a sha maganin sanyi ma kafin a yi abun. Kuma yawanci bai kamata in ba bayan da za a yi ba a ce wai matarka ko da gidan iyayen miji ne tana sama su suna ƙasa, ko a ƙasa ne ma a bata girkinta ta yi nata sina su. In ta ɗan zuba na shi albarka ta kai musu ko ta yi wannan, ko kuma ta yi na ranar ta na dare a haɗa a yi gaba ɗaya, ko kuma a ringa kyautata mata in kaga ba zai yiwu ba, kuma abincin irin daidai ƙarfin ka yanda za a yi a ringa bata yanda za ta ringa ci yana wadatar ta. Da Allah a ringa kula, a ringa adalci, kuma ka je ka nemi magani. Kuma iyaye na sha gaya musu cewar iyayen miji, na sha gaya muku iyayen miji ku ringa ɗauke kai daga harkokin 'ya'yanku da suka yi aure, walau gidan ku ɗaya ko kuma daban-daban ne, ku daina shiga rayuwar 'ya'yanku. Allah ya ƙara haƙuri.
Wannan ya ce salam anti, dan Allah a taimaka min da magani, ina fama da amosani da kuma ƙaiƙayin gaba, kuma gashi 'ya'yan marena na ɗaya ya fi ɗaya, don Allah a taimaka min anti, wani magani zan sha?
Maganin sanyi zai sha. Ya sha maganin sanyi duk zai daina in Allah ya yarda.
Wannan ya ce assalamu alaikum malama, Allah ya saka da alkhairi. Matsala ta ita ce koyaushe na kwanta da su bana iya yin komai, shi yasa nake so a sanar da ni yanda zan yi.
Ya kwanta da iyalinsa kenan. Maganin sanyi zai samu ya sha sosai da na ƙarin ƙarfin.
Wannan ya ce assalam malama, ina muku fatan alkhairi, don Allah malama ina neman shawara.
Malama, ki bani shawara, duk saurayin da na ko a kan hanya ko ya zo gidanmu sai dai ya biyo to ba zai oke in ya ce zai dawo ba zai sake dawowa ba. Dan Allah malama, na gode, Allah ya saka da alkhairi, amin.
To ina ganin zaɓin Allah.
Ta ce kuma Allah ya saka Aminci Rediyo da alkhairi.
Ta ci gaba da neman Amin ya rabbi. Ta ci gaba da neman zaɓin Allah, kuma ina ganin lokacin auren ne bai yi ba. Komai akwai lokacin sa. Ki yawaita istighfari da salatin Annabi da hailala. Istighfari nan ai ta insha Allah Allah zai kawo miki miji mai albarka. Ki sa a zuciyarki lokacin ki ne bai ba, kake canfa abin da komai. Yawa.
Wannan ta ce, assalamu alaikum, fatan kuna lafiya. Malama, ina da ciki na kusa haihuwa. Ƙirji na bai cika ba, ba su da girma, ki gaya min yadda zan yi na shayar.
Za ki shayar, wata ma ko alamar nonon babu, barin mutan da ake aure da yara ƙanana su haihu.
Tashi lafiya.
In dai wannan ne, wata kilma kuma ki ga 'ya'yan sun yi gundun gundun suna sha nonon, hatsattuwa zai yi. Girman nono ba shine ruwan nono ba, ruwan nono halitta ne. Yawa.
Wannan ta ce, salam, ni matsala ta shine idan ina period na yi amfani da pad sai wajen ya ta saba yana min zafi, wani lokacin zama da ƙyar.
Idan kina period ɗin ki ringa yawaita canja fatin kake ba guda ɗaya, ki ringa tsafta da wanke wandon yanda ba zai ringa daɗe miki jiki ba, kuma ki ringa yawan shafa man zaitun a wurin, kuma ki samu maganin sanyi ki sha.
Wannan ta ce, salam malama, wai dan Allah idan kana amarya sai jini ya fita sannan kake budurwa?
Mun yi maganganun nan a baya, ba lallai ne sai jini ya fita ba. Akwai matsanancin jin zafi da za a ji, shi ma mai gidan zai ga kafin ya samu ya kawar da budurcin irin da ƙyar ɗin nan zai samu. Wanda kuma lokaci guda in yi mata gagama zai kawar. Wani lokacin jini zai fita, wani lokacin kuma jinin ma in ya fita kankani ne ba ma za ka iya ganin sa ba. Kamar matsalar da muka san samu kwanaki mun yi magana ta yaran nan, kamar sun haɗa baki, wannan ya kira ya ce mijinsa ya ce wa jini ya fita ba, shi ita ba budurwa ba ce.
Ta yaran nan ba.
Wannan ta kira ita ma ta faɗa haka, abin tausayi. Akwai mai ta kuka mijin ya fara wulaƙanta ta, kuma na yi ma a haɗa ni da mijin, in ya da ta kira ni ta bashi waya ya ƙi karɓa. Kin ga wannan ba adalci ba ne.
Ba adalci.
Sai dai dama in wani sharrin yake son ya mata ko kuma da wani abun a zuciyarta ko kuma ya biya buƙatar ta, dama dan sha'awa ya aure ta, ba san Allah da Annabi ba ne, yana neman hanyar wani abu kuma.
Kuma na ji kuna cewa shi yanzu rashin budurcin da ba a samu ko saboda shekarun yaran suna yin yawa ne saɓanin da. Kun ce ta ɗaukan
Eh, idan shekaru sun yawa, wani lokacin ɗaukan abu ma amma bai fiya haifarwa ba, kamar irin tsallakan kwaɗa, wani lokacin katuwar kwata da ake cewa ko hawa bishi an zaka raba kafar ka biyu, duk wani abu da mace ya mace ta tattale ta raba kafar ta biyu zai sa dan wannan tantanin ai dan kankani ne ya buɗe har ya fito.
Yawwa, mai nauyi. Yawwa, ya cire.
Kin gani ba lalle ba ne, kuma mace bata taɓa yin wani namiji bai taɓa kusantar ta ba.
Kin ga ai za a
Wata kuma kawai bata san yadda ake ba ma dai haka kawai za a yi abin ba a ga wani jini ba. Amma wasu sai su dora akan su ringa wa mutane ko su ringa wa matar tasu wani irin kallo, daga nan kuma sai rashin yadda ya shiga. Wannan sam jahilci ne, bai kyauta ba.
Ina gama ya kamata gaskiya ki samu lokaci irin na wannan din ma.
Mun yi program akan budurcin ya mace tun kwanaki.
Eh, wai kin ga ai yanzu matsalolin suna ta yawa. Su yaran suna ta kuka da irin wannan.
Haka ne.
Kuma su ma mazan tunda ba su sani ba kawai ji suke, mutum gani yake ai shi kamar yarinyar ba budurwar bace.
Haka ne.
Wannan ya ce, assalam malama, wallahi fitsari yana yawan takura min yake, Allah ya mai da ke gida lafiya.
Sanyi yana yawan sa fitsari, ciwon suga yana yawan sa fitsari. Da wannan shawara dai ka je asibiti a yi maka gwajin ciwon sukari, idan babu sai ka sha maganin sanyi.
Wannan ya ce, salam malama, matata wannan watan bata ga al'ada ba kuma ta je awo ba ta da komai, wani mataki za a ɗauka?
Ka sha maganin sanyi.
Wannan ya ce, salam malama, menene maganin da matata za ta sha, saboda idan ina kusantar ta sai na ji gabanta a bushe, na gode.
Ka ringa bata kayan daɗi da fruit haka, su madara, ya fura nan, komai dai na ƙarin ni'ima ka ringa bata.
Wannan ya ce, salam, don Allah a taimaka malama, a taimake ni da magani ƙurajen gaba.
Da kuma rashin ni'ima ɗin nan, wani lokacin akwai infection, shi ma ka sa mata maganin sanyi. Akan waccan tambayar kafin wannan kenan. Eh, a bata maganin sanyi kuma da magungunan ƙarin ni'ima ma. Kurajen gaba kuma maganin sanyi za a sha.
Wannan ya ce, salam, don Allah malama, ni kullum ko da yaushe sai dare ya yi sai jikina ko ina ya ringa yin ƙaiƙayi.
Maganin sanyi zai sha.
Wannan ta ce, malama, mijina ya karɓi maganin saurin inzali a gurinki Kuma haƙiƙa na ga canji ƙwarai. Allah ya saka miki da dubun alkhairi.
Alhamdulillah. To shikenan ko? To kafin mu rufe wannan shirin, ina ƙara sanar da ku taron da zamu yi na wayar da kan mata saboda gabatowar azumin watan Ramadan, na ƙara wa juna sani.
Na ga lokacin.
Za mu yi percentage na magunguna, za a rage kuɗi, za a rage kashi 10 maganin sanyinmu da duk ma abin da za a kai gurin, da magungunan ƙarfin maza da na saurin inzalin nan duk za a kai su gurin, da na ni'ima da bushewar nan. Ba ma wai shine ba magungunan da za mu kai, nasiha da laccocin da abubuwan da za mu koya matan ku da za su kula da ku, su tarairaye ku, su zama yanda zaman ku zai daidaitu.
Gaskiya shine babban riba.
Umma Suleiman Shabiyan Awaki, Anti Baby, nake cewa sai wani makon idan Allah ya sada mu da ku. Wassalamu alaikum.
Ina maza da mata, muna kira ku zanzo. Ina maza da mata, ga Anti Baby ta zo. A rediyon Aminci da shirin sirrin mata. A rediyon Aminci, shirin gyaran mata. Ina maza, ku ƙara so kuma za ku fahimta. Ga Anti Baby ta zo ta nema da shiri fitacce, shirin gyara ma'aurata, shirin sirrin mata.
Aminci Rediyo ne suke mana shiri fitacce. Shirin gyara ma'aurata, shirin sirrin mata.
Ka taimake ni Allah, kai ne kake da komai, baka zuwa da matsala sai ka yi maganin ta. Na nufin kirawo maza su zo da mata, su samu Anti Baby su durkusa gabanta. Anti Baby ta fahimto yadda za a saita mata, har ma mazan a gyara su cikin kyawun fahimta. Allah dubun salati ga shugaba garanti da 'yar sana na fati, uwa ta alubaiti, matar Ali sarauniya kyakkyawa.